Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Na san mutane za su yi mamaki ganin wannan tarwaɗar da kuma wani abu da kuka ga mun sa a ciki, sannan mun maida ita ruwa kamar yadda kuke gani. To alhamdulillahi, wannan sirri da kuke gani, idan mutum kana so ka janyo da hankalinsa ya dawo kanka, ya kasance duk duniya ba wanda ya fi ƙauna sama da kai, ya nuna maka soyayya ta ƙin ƙare, ko ma wane ne, ko ma wane ne, ko ma wane ne, in dai har kana so ya nuna maka ƙauna, ƙauna iya ƙauna, soyayya iya soyayya, ya kasance cewa kai kanka ka riƙa mamakin ma wai wace irin soyayya yake maka, to da izinin Allah a yi wannan sirrin. Ko kuma kana so ka ɗauri bakin mutum ya kasance duk abin da ka tambaya sai ya baka shi. Muddin yana da shi, kai ko bai da shi zai maka alƙawari kuma zai cika. Kuma duk abin da kai aka yi wannan sirrin ka je kai tunkari mutum da magana da shi bai maka ba, bai maka shi ba, to kawai ka ƙaddara babu. Kuma duk abin da za ka tambaya a wajen mutum ka tabbata yana da shi. Ko ma bai da shi ka tabbata yana da hanyar da zai same shi, saboda kar ka wahalar mai da rayuwarsa. Amma in dai yana da shi nan take ma zai maka, kuma bai da shi zai maka alƙawari ko kuma ya ce jira bari a sa a kawo maka, kuma ya kira waya ya sa a kawo maka. In gida ne, mota ce, in wani gari kake so ya kai ka ko karatu, ko kuma kana so ya biya maka wasu kuɗi ko ya saya maka wani babur ko mota ko gida ko something haka, ko kasuwa kake so ka yi. In sha Allah, amma mutum ka yi ka yi ko ya maka alƙawari ya ƙi, ya maka alƙawari ya ƙi. Wannan sirrin ake bugawa. Ana samun tarwaɗa. Wannan tasa da kuke gani tana ɗauke da wasu rubututtuka ne, wasu ƙalasamai ne in sha Allahu na rafaniya. Wanda a cikin wannan akwai layar da ake sakawa sannan a ɗaura a cikin kifin. Shi kuma bakin kifin sai a buɗe sai a saka ɗaya layar a ciki. Da izinin Allah yadda ake wannan sirrin kenan. Amma ga duk wanda yake buƙatar wannan sirrin ko yake buƙatar mai masa wannan aikin, to mutum don Allah ya daure mana subscribe, ya mana share domin 'yan uwa musulmi su gani su amfana. Sannan ya ɗau lambar mu ya garzaya zuwa WhatsApp ya mana magana. In sha Allah mu kuma za mu ɗauki takardar mu tura masa. In sha Allah tasa ma mutum yana buƙata muna aika masa duk inda yake, ko kuma mutum yana so mu masa aikin ya gaya mana menene matsalar tsakanin shi da wani. In mun ji ya cancanta mu masa sai mu masa wannan aiki. In sha Allah za mu yi maka wannan aiki akan kowane ma kalan matsala ne, kar ka damu in sha Allah. In dai da manufa mai kyau kake abun nan, to in sha Allahu za mu yi maka wannan aikin kuma za ka ga biyan buƙata a cikin awa 2 da izinin Allah mutum sai ya fita hayyacinsa akan wanda ka yi wannan aikin. Kada a manta ko zazzafar mallaka da juyo da hankali. Abu na biyu ko kuma rufin baki, rufin baki ka karɓi abu a wajen mutum ya ma manta da wane ne ya zo ya karɓa, sai dai idan ka samu ka biya shi in sha Allahu. Sai dai in ka samu ka biya shi, amma har abada ya manta ba zai taɓa tuna cewa ga yadda aka yi abin shi ya ɓata ba in sha Allahu. To wannan shi ne. Ga duk mai buƙata ya min magana a WhatsApp, ni kuma zan masa wannan sirrin, ko kuma yana so in masa ƙarin bayani in tura masa da abin da zai yi, ya yi wannan sirrin in sha Allahu. Daga naku Sharif Umar Mahdi. Abin da ya sa ba zan kawo muku takardar da cikakken bayani a kan ba, saboda bidiyon yana yin tsayi kuma daɗewa yake idan za mu ɗora shi akan network bai hau ba.